Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na 12. Zama ne kusa da ita na karɓi kofin ina kallon abun da ke ciki, kamar magani kamar ruwa. Kallon me kike? Ki kafa kai ki shanye. A ɗan yatsinye na ce, amma Hajja, mene wannan? Ummi ta yi min da kuwa tana cewa ki shanye shi tas aka ce. Kamar zan yi kuka na kai kofin bakina. Na yi tunanin zan ji bauri ko ɗaci, sai mugun zaƙi. A yi tuni na shanye ko ma meye, na ajiye kofin ina cewa a ƙara min. Dariya Hajja kawai ta yi tana cewa yaro dai yaro ne. Baki na zumbura a shagwaɓe, har ga Allah ban kawo komai ba. Tunani na tsaraba ce suka kawo, an baiwa kowa nashi, ni ce dai da ban tashi da wuri ba, sai yanzu aka bani nawa. Matan nan da ke zaune ɗakin suka kunna wani kasko, suka zuba turare mai shegen daɗi ga ƙamshi. Ɗaya daga cikinsu ta matso kusa da ni da kaskon, ta zaga bayan kaina ta kama gashina, tana turawa kan turaren. Mamaki ya kama ni amma na kasa cewa komai. Ina kallo suka gama zagaye ni da turaren nan kafin su kashe. Gaba ɗaya na ɗauki wani irin ƙamshi kace wanka ne cikin madarar turare. Hatta farce na wani irin ƙamshi yake. Kallon su Ummi ne baki na motsi, amma kalmar ta kasa fitowa saboda rashin sakin fuska da na gani a wajensu. Daga ita har Hajja sun yi kici kicin da rai. Numfashi kawai na ja na miƙe na kicin. Chips kawai da plantains na ɗiba da miyar hanta. Sai kofi da na haɗa mai zafi na dawo falon na zauna ina ci a hankali. Ban jima da zama ba, Mami ta fito daga ɓangaren Baffa cikin kwalliya sosai kamar ko da yaushe. Sai da na gaishe ta sannan na koma na zauna ina cakalar abincin. Can sai ga su Jana, su ma dai kamar yadda Hajja ta yi min ita da matan nan, haka suka yi musu. Damuwa da tambayan da ke raina ganin an yi wa su Jana, na watsar da nawa kokwanton. Na sa a raina tsarabar Hajja ce. Kwana 2 da zuwan su Hajja, kullum safiyar Allah ne sai matan nan sun sa ni a gaba suna min turare. Hajja kuma kullum da kofinta a gaba. Kullum da irin maganin da za ta bamu mu sha, tun muna mita har muka daina. Ranar da suka cika kwana 5 da zuwa, sai kuma salon abun na matan ya canza. Kullum za su samu fitowa da ɗaurin ƙirji. Ni da su Harira mu zauna kan kujera ta roba da aka kawo falon. Idan mun zauna sai a saka roba wajen ƙafar mu, su fito da wani irin haɗin dilka suna murje mana fata. Ranar kaɗai da suka fara mana haka, fatan mu yayi wani mugun laushi kamar auduga, bare kuma kullum ana yi. Tun abun baya damuna ya fara damuna, ni da ba matar aure ba. Hajja ta sa ni a gaba ban isa na ce a'a ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na ƙara wani irin fresh, fata na kamar glass saboda yanda na yi tar da ni. Na lura da ƙirjina da ya ƙara cika dam kamar ana hura su, haka ma hips ɗina. Cikina ya ƙara shafewa kamar na 'yar tsana. Ko ma mene wannan Hajja ke bamu, gaskiya yana da masifar kyau. Bayan sun gama murje mu na tashi na yi ɗaki don watsa ruwa. Gaban miro na tsaya ina ƙarewa kaina kallo. Kyan da na yi abun ba zai faɗu ba. Ni kaina na tsorata da yanda na zama. Ina kuma idan Wizard ya ganni. Wizard. Na ƙara kiran sunan a fili. Har yau, tsawon sati guda kenan ban ji shi ba, kuma har yanzu wayarsa ba ta shiga. Da sauri na ɗauko wayata da ke kan gado na laluɓo nambar nashi na kira. Kamar da yanda na saba ji kwana biyun nan, haka ne yanzu ma. Wato wayar a kashe take. Ajiyar zuciya na sauke, ban san Wizard na da irin wannan fushin ba sam. Allah ya sa dai na same shi da wuri. Wanka ne na fito jikina sai sulɓi yake kamar sabulu. Doguwar riga na sa baƙa na tufke gashin kaina na fito riƙe da waya. Ina ci gaba da neman nambar Wizard ko Allah zai sa ya kunna, amma shiru. Ɗan tsaki ne na samu guri na zauna kusa da Jana da ke yi wa Hajja tausa a ƙafa. Ke, da wa kike tsaki haka? Hajja ta tambaye ni tana ƙoƙarin kai goro cikin baki. A ɗan ƙuntace na ce wallahi Hajja, Wizard nake ta nema yau sama da sati kenan ban ji sa ba, kuma hakan ba halinsa ba ne. Daga ita har Jana suka tsaya suna kallo na. Gani ne Hajja ta ɓata rai tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana. Wannan muryar mai tsananin kaushi da garɗi ta ratso falon. Gaba ɗaya muka juya inda muryar ta fito. A hankali yake shigowa cikin tafiyar nan tashi ta izza. Sanye yake da farar shadda ɗinkin ta zarce. Ya ɗora hula baƙa da ta zauna raɗam kan dogon gashinsa da ya tufke a ƙeya. Matsanancin kyau da kayan suka yi masa abun sai wanda ya gani. Hajja da tsananin fara'a kan fuskarta ta ce, "A lale lale angon ƙarni, ka shigo gari." Da wani irin ladabi ya durƙusa gaban Hajja, yana gaishe ta cike da girmamawa. Baki na taɓe ganin yadda Hajja ke ta nan da shi kamar za ta haɗiye. Duk da cewar ina ganin Hajja a gurin, amma ko inda yake ban kalla ba, bare ya samu arzikin gaisuwa kamar yadda Jana ta yi.
Sai ma na ci gaba da ƙoƙarin neman nambar Wizard. Ke Sana, tashi maza ki kawo masa abin motsa baki. Baki na zumbura ina ƙunƙuni, na ce, "Hajja, ƙafata ciwo take wallahi, ki sa Jana ta ɗauko masa." La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hassana, yaushe kika koyi ƙarya da ƙiuya? Yanzun nan kina zaune lafiya lau zaki ce min kina ciwon ƙafa? To ita ƙafar ta ci bantan ubanta, sai dai ta ruɓe. Za ki tashi ki je ki yi abun da na saka ki, ko sai na tashi na sassaɓa miki? Kar ku so ku ga zuciyata saboda takaici. Ƙoƙarin miƙewa na ido na ya faɗa cikin nashi da ya kafe ni da su. Mahaukaciyar harara na zabga masa kamar idon zai ƙwaƙƙwafo. So nake kowa ya gane ƙiyayyarsa da nake a yanzu, tun wuri kafin lokaci ya ƙure. Shegen murmushin nan ya sake, dimples nashi suka lotsa. Na juya fu kamar iska na kicin. Ina shiga na ji shigowar su ya Aliyu da Baffa. Guri na samu na zauna ina game a wayata. Idan ya matsu ya ci wani abu, ya tafi gidansa ya ci. Babu zato na ji ƙwal a kaina. A firgice na miƙe ina kallon Hajja da ke riƙe da sandanta. Hannu na kai ina sosa gurin da ta kwaɗa min ina zumbura baki. Wai me ke damun ki ne, Hassana? Kanki ƙalau kuwa? Don tsabar baki da kunya na aike ki tun ɗazu ki samu guri ki zauna kina danna waya? Baki na ƙara zumburawa ban ce komai ba, sandan ta ƙara ɗagawa. Za ki wuce ki yi abin da na ce ko sai ranki ya ɓaci? Yanzu na ga dalilin da ya sa Din ya ce a barki tukun. Da sauri na juyo ina kallon ta cikin rashin fahimta. Kafin na ce wani abu, ta juya ta fice daga kicin ɗin. Ƙirjina ya hau matsanancin bugawa da jin furucinta. A daddafe na haɗa ruwa cikin glass jug na ɗora kan plate da cup nashi. Magana suke sosai tsakaninsu shi da ya Aliyu. Yanda suka ba da hankali, ka san maganan tana da matuƙar muhimmanci. Gabansa na ajiye kan tebur ina jin idonsa a kaina kamar zai haɗiye. Ban kalle shi ba na juya zan bar falon. Ji ne kaina ya wani sarawa kamar an kwaɗa min guduma. A take na ga duhu cikin idona. Na yi baya lu zan faɗi. Da dishasshun idanu da kuma ragowar jina da bai ɗauke ba, na ji an taro ni na faɗa kan faffaɗan ƙirji. Last abun da na gani dishi-dishi shine silver eyes da suke kallo na cikin matsanancin tashin hankali. "Sana, Sana, wake up!" Muryar Marwa na ji gefen kaina tana magana cikin raɗa. Da azama na buɗe idona, da ceiling ɗin ɗakin na fara cin karo. Maido idon nawa na lumshe kafin na ƙara buɗewa. Tunanin abun da ya faru ya sa na kai hannu a hankali na dafe kaina da na ji yana mugun ciwo. Saboda yadda kan nawa ke ciwo, mind ɗina har zuwa lokacin yana cikin frenzy. Ban lura da height na wani abu da ke kan ƙirjina ba, sai da na ja dogon numfashi, sai na ji abu kamar ƙara squeezing boobs ɗina. "What?" Na ce in a stronger manner. Yanda ka san duk sakan ɗaya idan na yi nishi something zai yi squeezing nasu, kamar yana gudun kar su gudu. A firgice na kai kallo na inda nake jin wedge ɗin. Wani irin gigitacciyar ƙara na saki kamar wata ninja. Na yi wani mugun tsalle na dire daga kan gadon, hannuna kare da ƙirjina da babu riga. Baki na rawa na kai hannu ina nuna Din da ke gurfane gaban gadon da na tashi, cikin wani irin yanayi kamar zombie. Har wata zufa ce ya haɗa bags sun taru ƙasan idonsa kamar wanda ya yi shekara bai yi barci ba. Yanda yake kallo na out of words, sai haɗiyan yawu yake kamar wani zaki da ya ga prey nashi. Murya ta na rawa saboda tsananin ɓacin rai. Hawayen baƙin ciki suka biyo kunci na shar. Na kai hannu ina nuna shi, amma maganar ta kasa fitowa. Da ƙyar na nemo muryata da ƙaraji na ce, "Uban me kake yi min? Mami! Mami!" Sosai na ɗaga muryar ina ƙwalawa mami kira kamar mahaukaciya. Ƙofar ɗakin nawa aka fara bugawa, na yi wajen ƙofar a guje zan buɗe. Sai a lokacin ya motsa jiki babu ƙarfi, ya yi saurin tashi ya kama ni ya riƙe. Wani irin juyawa nan ya ɗauke sa da mari, sai da fuskarsa ta koma gefe, amma bai sake ni ba. Da ƙyar yana haɗiyar maƙogwaro ya ce, "I am sorry, ki sa rigar ki tukun." Fisge kafaɗa ta na yi da ya riƙe, na fisgi zanin gadon na kare ƙirjina. A guje na ture shi na buɗe ƙofar. Hajja ce tsaye bakin ƙofar da Ummi. Wani irin faɗawa ne jikinsu ina matsanancin kuka kamar zan shiɗe. "A'a, ke lafiyar ki lau. Ina ce yanzu kika tashi daga ciwo. Kamaluddin, an gama goge mata jikin ne?" Da sauri na janye daga jikinta. Baki buɗe nake kallonta cikin matsanancin mamaki. Bata lura da yanayin da na fito ba, har cikin gidan iyaye cikin ɗakina ya shigo, yana neman yi min me. Muryarsa a shaƙe na ji ya ce, "Eh Hajja." Da azama na juya ina kallon ɗakin. Yanzu da na juya nema na hango ɗan kwano gefensa, da ruwa a ciki da tawul a ƙasa. "Subhanallahi, me nake gani haka kan fuskarka kamar hannu?" Ummi ta ce tana ƙoƙarin shiga ɗakin a hanzarce. Ya kau da kai ya raɓa gefenta ya zo ya wuce mu da sauri. Da kallo na bishi, kafin na dawo da shi na bi su Hajja da sam babu wata damuwa ko alhinin abin da suka gani. Notin kaina gaba ɗaya ya kwance.
Na kasa juya brain ɗina bare na fuskanci me ke faruwa. Juyo ni Hajja ta yi, na fuskance ta kamar wata robot. "Marin Kamaluddin kika yi? Baki da hankali ashe? Wa ya gaya miki mata na dukan mijinta?" Daga nan ban ƙara jin komai ba. Na tafi lu na zube jikin Hajja. Tabar da ke hannunsa ya wullar saboda ta zo ƙarshe. Wata ya ɗauko ya ƙara kunnawa yana sha kamar babu gobe. Wayarsa da ke kan layi a speaker ta ci gaba da magana. Yanzu likita ya ƙara duba ta. Ya ce babu wani life threatening abu. Shock ne ya sa ta ƙara sumewa. Za ta farka nan da wasu 'yan awanni. Numfashi ya ja mai zafi ya fesar yana kallon ceiling ɗin ɗakin. This is why ya sa aka ɓoye mata komai. Yana so ya bar ta ta yi playing games nata while he's watching kawai. Ranar da ta yi end game zai nuna mata shi kuma he's the winner. He did not expect things to turn out like this. Sanda ta faɗi nan sai da zuciyarsa ta kusa tsayawa. Tashin hankalin da ya shiga abun ba a cewa komai. Sai da Baffa da kansa ya dinga kwantar masa da hankali. Likitan da ke duba ta ya fito yana ce musu babu komai, stress ne kawai na aiki da ya yi mata yawa. Shi ya sa mata panic lokaci guda. Magani ya bada ya ce idan ta farka a bata. Sannan ya ce a samu ruwan zafi a goge mata jiki saboda zazzaɓi da ke jikinta mai zafin gaske. Babu wanda ya motsa. Hajja ta sa Harira da Jana suka kawo masa ruwa da tawul. A kunyace ya shiga ɗakin saboda idon kowa da ke kan shi. Yana shiga ya yi saurin mai da ƙofar ya rufe yana mai da numfashi. Tana kwance kan gado, numfashinta na fita a hankali. He was so struck with her beauty da ya sa shi sandarewa a tsaye ya kasa motsi har tsawon minti 2. Da ƙyar ya samu courage ya taka zuwa bakin gadon, ya durƙusa gefenta yana ƙare mata kallo. Kamar wata ƙwai, ya kai hannu a hankali ya fara goge mata jiki tun daga kan ƙafarta. The time da ya kai ƙirjinta, he was so shaking badly da ya kasa riƙe tawul ɗin da ke hannunsa. Wani irin feeling yake ji, ga wani urge da ƙaiƙayi da hannunsa yake na son taɓa su. Duk yanda ya so ya hana zuciyarsa, abun ya fi ƙarfinsa. Jiki na rawa ya cire mata riga a mugun hankali. The time ya cire mata rigar, he was so struck da ƙirjinta da ya ji kamar an dalle masa ido da fitila mai tsananin haske. They are so fluffy and full, just the way he wanted. Kut ya haɗe wani masifaffen yawu, ya kai hannu da rawar jiki ya damƙe su da ƙarfi. Ji yayi kamar ya bar duniya, ya shiga wani irin daze. Bai yi expect ta farka ba daidai wannan lokacin. Shi yasa he was in daze har ta wuntsula ta koma gefe. Ko kaɗan bai ji marin da ta yi masa ba. Ya san dole dama za ta yi wannan reaction. Bayan tafiyarsa Aliyu ya kira shi yana gaya masa abun da ya faru. Ya so ya koma ya ga halin da take ciki, amma Aliyu ya ce ya yi zamansa, ciwon is not that serious. Matter of fact, shi ma ba shi da ƙarfin da zai koma. Har yanzu ƙwaƙwalwarsa ba ta aiki sosai. Idonsa babu abun da yake hango masa sai fluffy boobs nata da yake so on urge to squeeze and drink them. That will have to wait yanzu. Akwai aiki babba sosai a gabansa. Ta san yanzu akwai aurensa a kanta. He will have to wait ya yi enduring tantrums nata kafin ta yi succumb ga aurensu. Dan ƙarerriyar sarƙar diamond da ya siyo mata a Singapore, ya ɗauko yana juya ta cikin hannunsa. He cannot wait for the day da zai sa mata ita a wuyanta. Wai shin waye Din? Alhaji Abubakar Siddiq Pops asalin Bafulatanin usul ne, haifaffen Fulanin Nijar, Agadas. Pops ya taso cikin gata da soyayyar iyaye, shi kaɗai ne a gurin iyayensa. Iyayensa tsofaffin attajirai ne da suka bar ƙasar Najeriya suka koma Ingila da zama. Saboda irin rayuwa ta gata da jin daɗi da Pops ya taso da ita, yasa ya taso yaro mara ji sosai. Duk abin da ya yi daidai ne, baya laifi. Lokacin da yake shekara 16 ya tafi jami'ar Stanford da ke ƙasar California don ci gaba da karatunsa. A can ne ya haɗu da Mako da ya zama amininsa. Kamar Pops, shi ma Mako ya fita daga cikin family masu kuɗi da ke ƙasar California. California, tsakiyar dare jirginmu ya sauka. Duk a tunanina UK ne gidan Marwa, shi yasa ban ma tambaya ba. Tunda muka shiga jirgin babu abin da ke tada ni sai sallah. Duk irin abincin da aka dinga kawowa ko kallo ba su ishe ni ba, saboda haka ne ma na ƙi cin komai. Ina barci na ji yana kiran sunana, a hankali na buɗe idona da ke cike da barci. Ganin na tashi ya ce mun iso. Miƙewa kawai na yi, na yi waje. Ina fitowa wani irin sanyi ya dake ni, sai da na kai hannu na ƙanƙame jiki. Ji kawai na yi an ɗora min riga a jiki. Saboda sanyin da ke ratsa ni yasa ban juya na gaya masa baƙar magana ba. Na yi saurin ƙanƙame rigar da wani irin ɗumi da ƙamshinsa ya fara ratsa ni. A hanzarce muka shiga katuwar limo da ke bakin jirgin. Muna shiga na sauke ajiyar zuciya saboda ɗumin motar. Rigarsa na cire, na ajiye masa ita gefensa, na mai da hankali bakin windo ina kallon waje. Saboda dare da ƙanƙara da ake yasa ban fuskanci inda muka dosa ba, sai da muka shiga wani katon gate. Bayansa kwalta ce shimfiɗe da bishiyu masu kyan gaske. Tafiyar minti 10 muka yi kafin na fara hango wani dan ƙareren mansion da ya ci uwar na Marwa haɗuwa. Baki kawai na ɗan buɗe Ɗan ƙaramin gasp ya fito, na mayar da lips ɗina na rufe. Motar na parking ya fito da sauri kafin ya ƙaraso, nima na buɗe ƙofar na fice. Da hannu ya nuna min hanya, na fara takawa a hankali ina binsa har zuwa porch na tangamemen glass door ɗin gidan. Passkey ya fito da shi ya saka jikin slide nata na passcode. Tana buɗewa wani irin ƙamshi da sanyi ya daki fuskata, na shige da sauri ina sauke ajiyar zuciya. Haɗaɗɗen stairs da ke tangamemen falon da ya yi gida ya nufa. Ni ma na bi shi don babu abun da nake so sai na ganni a kwance. Wani haɗaɗɗen falon muka ƙara hawa kafin ya yi wata corridor da ke ɗauke da ƙofofi wajen shida. Bakin wacce tafi kowacce girma ya tsaya ya buɗe kafin ya juyo ya kalle ni. "This is your room." Tuni na raɓa shi na wuce ciki ina kallon ƙaton ɗakin mai shegin kyau kamar a mafarki. Irin wannan gidan sai a mafarki ko a novels. Jin idonsa da ke yawo a kaina na juyo ina kallonsa fuska a haɗe. ‘Yar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Mai zaki ci a kawo miki?" Ai kuwa kamar ciki na jira yake yayi kuka. Fuska na yatsina na ce, "Abu marar nauyi kamar fruit salad da ya ji condensed milk, musamman strawberry." Ido kawai ya zuba min ganin na yi shiru ban ci gaba ba. Ya ce, "Shikenan?" "Eh." Kai kawai ya girgiza ya juya ya fice, na bi shi da harara. Zama ne kan makekin gadon ina ƙara bin ɗakin da kallo. Komai na gidan is so white. Takalmina na cire na haye gadon da ke da mugun laushi kamar auduga na kwanta. Ƙamshin zanin gadon da na ɗakin ya ratsa ni, barci ya fara fisgata. Sannu sannu ido na ya rufe ruf sai barci. Ban yi cikakken minti 30 da fara barcin ba, na ji ana taɓa fuskata a hankali, very lightly, kamar ana taɓa ƙwai. A hankali na buɗe idona da ke cike da barci na watsa su kan Din da ke zaune gefen gadon. Saɓanin ɗazu da muka shigo, yanzu sanye yake da farar riga ƙarama mai botura, gashin kansa a jiki ya zubo fuskarsa. Da azama ne saurin ware idona sosai, na buɗe su tare da buge hannunsa da ke kan fuskata har zuwa lokacin. "What are you doing?" Na ce rai a ɓace. Numfashi ya fesar yana kallona da wani irin emotion kan fuskarsa. Ya ce, "I am sorry. Na kawo miki abincin ne na ga kin yi barci. Baki ci komai ba tun da muka taso. Barci da yunwa zai iya jawo miki matsala." "Ina ruwanka? Cikinka ko nawa?" Bai ce komai ba. Sai kai da ya girgiza ya miƙe tsaye yana zuba hannuwansa cikin dogon wandon da ke jikinsa baƙi. Ban san ya aka yi idona ya faɗa kan faffaɗan ƙirjinsa ba da ke waje, don bai saka boturar rigar ba, sai guda ɗaya da ya sakale daga tsakiya. Hakan ya bani damar ganin abs nashi da ke zauje kan cikinsa kamar an zana su. Ƙirjinsa da ya lelan gashin kansa da suka ɗan sauko suka kwanta saboda ruwa. Sai lokacin ma na lura wanka yayi, ga wani irin ƙamshi da yake zubawa, just like heaven. Shagala ne da kallon jikinsa ina drooling. Karab idona ya faɗa cikin nasa. Na yi saurin composing ɗin kaina. Fuska na ƙara tamkewa ina kallonsa da wani smug look kan fuskarsa. Murmushi kawai ya juya ya fice, na bishi da kallo ina jin haushin kaina. But don't blame me. Ba ku ga abin da na gani ba ne. His perfection out of perfection. Sai da na gama drooling body nashi sannan na juya kan abincin da ya ajiye. Kamar yadda na buƙata, haɗaɗɗen fruit strawberry salad ne cikin wani glass bowl da ya ji condensed milk da ice cubes. Sai samansa aka yi masa ado da berries. Ga kuma wani irin steak da ya ji kayan lambu sai kamshi yake da tururi. Tuni cikina ya fara ƙuna, na gyara zama sosai na ci abincin. Saboda tsaban daɗi da yunwa tas na cinye abincin. Hamdala na yi na miƙe na yi ƙofar da nake tunanin banɗaki ne. Wanka ne da ruwan zafi sosai na gasa jikina na fito ɗaure da alwala. Ina fitowa yana shigowa da akwati guda ɗaya a hannunsa. ‘Yar zabura na yi ina tunanin da ban saka kaya ba fa na fito ya shigo ya same ni a haka. Bai kalle ni ba ya ajiye akwatin kan gado ya ɗauki plate na abincin ya yi waje da shi. Da sauri na ƙarasa bakin ƙofar, na rufe ta ruf da makulli. Na koma na cire kayan da ke jikina na buɗe akwatin. Ƙananan kaya ne kawai a ciki na shan iska. Baki na taɓe na ɗauko wata ‘yar ƙaramar riga marar hannu da ta tsaya iya cinya na saka. Tufke gashin kaina na yi tsakiyar kaina. Na haye gadon na kwanta ina addu'a. Ban jima ba barci ya kwashe ni. Kamar yadda nake saka ran zuwan baƙona kuwa, kafin ma na tashi sallar asuba, na ji zuwansa, don haka na ƙara bararrajewa ina tirkar bacci kamar babu gobe. Bugun ƙofar tawa da na ji ana yi a hankali da kiran sunana, ya sa na juya ina miƙa bakina ɗauke da salati. Agogo da ke side drawer ɗina na kalla, na ga ƙarfe 10 na safe. Ɗan tsaki ne na diro daga kan gadon na nufi ƙofar ina murza ido. Ina buɗewa ido na ya faɗa cikin nasa. Sanye yake da wata arniyar leather jacket da wandonta, hannunsa riƙe da plate. Ni da shi muka zuba wa juna ido kowa da tunanin da yake cikin ransa. A ɗan ƙuntace na ce, "Lafiya?" Murya ya fara gyarawa kamar wanda ya yi losing voice nashi. Ya ce, "Good morning." Ban ba shi amsa ba, sai ma hannu da na riƙe ƙuguna ina ƙara kallonsa da boring eyes. Murmushi ya yi, dimples nashi na lotsawa ya ce, "Na kawo miki abinci ne." Karɓan plate ɗin na yi, na juya ne cikin ɗakin da shi na ajiye kan tebur ɗina.
Har zuwa lokacin yana tsaye bakin ƙofar kamar mai neman izini. Good, ya san ya yi respecting na boundaries mutum. Duk da na san shigar da ke jikina, I don't care. Now da ka kawo ni nan, what about my company? Na ce ina ƙara nufarsa. Kar ki damu, everything is settled. A nan ma kina da wani company the same as the other one. Wancan Aliyu da Kamis za su dinga kula miki da shi duk sanda baki nan. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.